A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugabannin ƙasashen duniya na ci gaba da yi wa Amurka ta'aziyar rasuwar tsohon shugaban Jimmy Carter. Za a kai ga kaɗa ƙuri'a a zagaye na biyu a zaɓen shugaban ƙasa a Croatia. A Sifaniya, dubban mutane ne suka fito zanga-zanga a birnin Valencia domin nuna ɓacin ransu kan yadda gwamnati ta gudanar da al'amura a lokacin ambaliya. A ƙasar Chadi, al'ummar ƙasar na ci gaba da dakon sakamakon zaɓen 'yan majalisa da na ƙananan hukumomi da ya gudana a jiya Lahadi. Amma ko kiran da wasu 'yan adawa suka yi na a ƙauracewa zaɓen ya yi wani tasiri?
Wasu jam'iyyoyi da ka sani wajen kusan 200 da ake kira nan da sun fita. Kuma kowace jam'iyya ma ta tura nata, yana nan yana yi, ba mai ce mutum ci kanka.
To muna ɗauke da waɗannan hamma da ƙarin wasu rahotanni, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Tsohon shugaban ƙasar Amurka Jimmy Carter, wanda ya fara rayuwa a matsayin manomin gyaɗa ya kuma kai ga jagorantar ƙasar, ya rasu yana da shekara 100 a duniya. Carter wa'adi ɗaya a fadar White House kuma kafin ya sha kayi a hannun Ronald Reagan a lokacin da ya tsaya takarar neman wa'adi na biyu. Ya shafe shekaru da dama bayan sauka daga karagar mulki yana fafutukan kare haƙƙin ɗan adam da tabbatar da adalci da kyakkyawar zamantakewa, inda ya lashe lambar yabon Nobel na zaman lafiya a shekara ta 2002. Shugaba Biden ya shiga jerin mutanen da suka karrama Jimmy Carter, yana mai bayyana shi a matsayin jajirtaccen shugaban ƙasa kuma cikakken dattijo.
Today, America and the world, in my view.
Ya ce a yau Amurka da duniya a ganina sun yi rashin fitaccen shugaba kuma cikakken dattijo mai tausayawa al'umma, kuma ni da uwar gidata Jill mun yi rashin abokin arziki. A nashi ɓangaren, Donald Trump ya ce ya kamata Amurkawa su gode wa Mr. Carter kan kalubalen da ya fuskanta a lokacin shugabancinsa a wani muhimmin lokaci a tarihin Amurka. Shugaban Croatia Zoran Milanovic ya yi alƙawarin fafatawa domin tabbatar da 'yancin ƙasar bayan samun kashi 49 na ƙuri'un da aka kaɗa a zagaye na farko na zaɓen shugaban ƙasar.
Borit ću se za pravnu državu. Borit ću se protiv uzurpacije.
Ya ce zan yi gwagwarmaya tabbatar da ikon dokar ƙasa, zan yi yaƙi da cin hanci da kuma cin zarafin 'yan ƙasa da hukumomi ke yi da duk wani cin mutunci da hukumomin gwamnati ke wa al'ummar ƙasar nan. Mr. Milanovic dai zai fuskanci Dragan Primorac a zagaye na biyu na zaɓen da za a yi nan da makonni 2. Labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Dubban mutane a birnin Valencia na ƙasar Sifaniya sun gudanar da zanga-zanga na yin Allah wadai da yadda gwamnati ta tafiyar da al'amuran da ya biyo bayan mummunar ambaliyar ruwa da ta yi ɓanna a yankin watanni 2 da suka gabata. An yi kira ga shugaban lardin Carlos Mazon da ya yi murabus yayin da masu zanga-zangar ke ta yawo da hotunan Mr. Mazon da jini a hannunsa. Mutane 223 ne suka mutu a yankin Valencia ranar 29 ga watan Oktoba sakamakon ambaliyar. Zakaran wasan chess na duniya Magnus Carlsen ya ce zai koma gasar cin kofin duniya a birnin New York bayan da hukumar wasannin ta amince da sassauta ka'idojin sanya tufafi na gasar. Dan wasan da na ƙasar Norway ya fice daga fagen wasan ne ranar Juma'a a lokacin da aka ce masa ba zai iya sanya wandon jeans ba. Shugaban hukumar wasan chess ta duniya ya ce ya yanke shawarar baiwa jami'an damar yin sassauci wajen yanke hukunci game da tufafin da za a sanya a gasar. Yanzu Carlsen zai dawo gasar inda zai buga wasa a gobe Talata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai mu je ga rahotanni, kuma za mu faro ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda jami'an Falasɗinawa suka ce an kashe mutane bakwai a wani harin da Isra'ila ta kai a wani asibiti da ke tsakiyar birnin Gaza. Hukumomin Hamas dai sun ce wasu mutane sun samu munanan raunuka a harin da aka kai a asibitin Al-Wafa, ɗaya daga cikin cibiyoyin kiwon lafiya na ƙarshe da suka rage a zirin Gaza. To za dai mu kawo muku wannan rahoton a nan gaba a cikin shirin. Yanzu kuma sai mu je ƙasar Chadi, inda al'ummar ƙasar ke ci gaba da dakon sakamakon zaɓen 'yan majalisa da na ƙananan hukumomi da ya gudana a jiya Lahadi a faɗin ƙasar. Kuma zuwa yanzu dai a hukumance babu ranar da aka tsaida da na sanar da sakamakon zaɓen. Ga kuma dai ƙarin bayani a rahoton Abdu Halilu.
Jam'iyyun siyasan ƙasar ta Chadi ɓangarori daban-daban sama da kusan 200 ne suka shiga wannan takara ta neman kujerun 'yan majalisa da na shugabannin ƙananan hukumi a faɗin ƙasar ta Chadi baki ɗaya. Alhaji Mustapha Ibrahim Ahmed, shugaban Hausawan ƙasar ta Chadi da kuma ke zaune a N'Djamena babban birnin ƙasar, ya mani ƙarin bayani game da yadda zaɓen ya gudana.
Watan zaɓen 'yan majalisa ne da kuma wanda ake cewa da Hausa ƙananan hukuma kamar Meri da su Teya ne 'yan majalisa. Ƙasa gaba ɗaya ne a yi, ba federalism ba ne, republic ne. Zaɓe ba laifi gaskiya, mutane sun motsa saboda jam'iyyun wanda ba na ɓangaren gwamnati ba sun tsaye da 'yan takara yanda ba a zato. Don yanzu ni wanda na sani namu yaro Bahaushe ma wanda suke Hausawan mu ma na san sama da mutum 10 wanda sun tsaya 'yan takara. Ka gani? Wata kabila ba wanda ba su da ɗan takara da ya tsaya. Mai neman ɗan majalisa, mai neman ƙananan hukumomi suna nan ba iyaka.
To yaya daga ɓangaren 'yan adawa sun hita zaɓe?
Wallahi ɓangaren ɗan adawa ɗaya nan ne ya yi ja bai fito ba, kamar shi wannan wanda aka yi ta jayayya da shi Masara ɗin nan. To shi kan gaskiya suna ya nuna shi bai fito ya tsaya ba, amma duk wasu jam'iyyoyi da ka sani wajen kusan 200 da ake kira nan da sun fita. Sosai kuwa sosai, kuma kowace jam'iyya ma ta tura nata yana nan yana yi, ba mai ce mutum ci kanka.
Yaya fitowar jama'a ta kasance maza da mata haka?
Wallahi fitowar jama'a gaskiya ba laifi, don fitowar ya ba da mamaki, kuma ina ga bugu da ƙari saboda jam'iyyu wanda suke watan ba na hukuma ba misali ba. Na Gwamnati ba wanda suka tsaye da 'yan takararsu.
Ba na ɓangaren gwamnati ba.
Eh to su ne a yanzu yawancin 'yan takaran da suka fito da yawa ba na ɓangaren gwamnati ba, shine mutanen su dole sun fito sun yi zaɓe. Kuma na ɓangaren gwamnati ma kuma wanda suka tsaya suna neman matsayin nan mutane ne sanannu, kuma dole an tashi an tsaya da su.
Yaya zaɓen ya gudana haka kamar ta ɓangaren zaman lahiya, babu wani tashi tashina da sauransu haka?
Babu wani tashin hankali. Zai je jefa ƙuri'a shi lafiya lafiya, maza da mata, gaskiya ba laifi, an fito kuma an yi aiki, an yi ƙoƙari sosai sosai.
Kamo anna labarai kuke samu daga ƙwarecin ƙasa game da yadda zaɓen ya gudana a can?
Nan ne dama uwa ba Jammena ce, inda Jammena lafiya yawanci ai ba inda zaka ji wata hargowa, kuma can waje duk ba wani matsaloli saboda kowanne sun tsaida nasu suna so su ɗauki mulkin gurin su. Ka gani duk wanda suke haka su suka tsaida nasu suna so su ɗauki mulkin gurin su, kuma an ba su yanci, an ba su kowa ya tsaya ya tsaida dan takarar shi yanda yake so. To kaga nan ne za a samu kowa jama'a sun fito, ba za ka ji wani maganganu haka wannan marasa daɗi ba, babu.
Kamar yaushe ake sa ran samun sakamako?
Suna cewa kwana 5, suna cewa sama da haka. Yanzu dai abu takamamme dai haka su tsaida dai su fito su faɗe shi a kafan labarai tukuna ba su faɗa ba.
To sai dai ta wani ɓangare ƙungiyar 'yan jaridu masu gidajen rediyo masu zaman kansu URP, Union des Radios Privées du Chad, sun ƙi su saka ido wajen bayar da rahotanni game da yadda zaɓen ya gudana. Hakan kuma na da nasaba ne da wani takun saƙa tsakanin ƙungiyar da hukumar da ke kula da sa ido kan kafofin watsa labarai na ƙasar ta Chadi, Haute Autorité des Médias Audiovisuels, wato HAMA a taƙaice. Da ta ƙi baiwa gidajen rediyon wasu kuɗaɗen tallafi da gwamnati ke bayarwa duk shekara, kamar yadda wani mamba na ƙungiyar ta URP da bai raba in faɗi sunan shi ya sanar da ni. Abu da Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Sai zubar mu koma ga rahotonmu na yankin Gabas ta Tsakiya, inda jami'an Falasɗinawa suka ce an kashe mutane bakwai a wani harin da Isra'ila ta kai a wani asibiti da ke tsakiyar birnin Gaza. Hukumomin Hamas dai sun ce wasu mutane sun samu munanan raunuka a harin da aka kai a asibitin Alwafa, ɗaya daga cikin cibiyoyin kiwon lafiya na ƙarshe da suka rage a zirin na Gaza. Ga Imam Saleh da ƙarin bayani.
Isra'ila ta ce an kai harin ne kan mayaƙan Hamas, kuma ginin da aka kai harin ba asibiti ba ne. Kakakin hukumar kare fararen hula ta yankin Mahmud Basal ya ce yanzu haka asibitin baya aiki, lamarin da ya jefa dubban mutane cikin mawuyacin hali.
إلى الإبادة والآن خرجت كل الخدمات عن العمل في شمال القطاع.
Ya ce yanzu dai duk wani aiki ya tsaya cik a arewacin zirin Gaza. Mutane 20,000 na fuskantar barazanar mutuwa saboda babu wanda zai iya ba su kulawa.
أحد يستطيع أن يقدم لهم الخدمة بشكل مطلق.
Tun da farko dai Hamas ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya ta aike da masu sa ido zuwa asibitocin yankin domin gudanar da bincike kan zargin da Isra'ila ke yi cewa ƙungiyar na amfani da su wajen ayyukan soji, wani abu da Hamas ɗin ta sha musantawa. Shekaran jiya Asabar ne Isra'ila ta tsare ɗaruruwan mutane da suka haɗa da ma'aikatan asibitin Kamal Adwan, waɗanda suke zargi da ayyukan ta'addanci. Hukumar Lafiya ta Duniya ta zargi ƙasar da ruguza tsarin kiwon lafiyar Gaza da gangan.
To an gaida Imam Saleh.
To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya karyata raɗe-raɗin da ake ta yadawa a baya-bayan nan na cewa an cimma yarjejeniya tsakaninsa da raguwar 'yan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyun hamayyar ƙasar, wato Atiku Abubakar na PDP da kuma Peter Obi na jam'iyyar Labour Party, kan cewa kowannensu zai mulki na wani wa'adi. A hirarsa da Imam Saleh, tsohon gwamnan ya kuma taɓo batun da ya shafi siyasar jihar Kano, musamman yadda ake ta kiran gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya tsaya da kafarsa. Amma daga farko ya fara ne da martaninsa kan batun yarjejeniyar da aka ce sun cimma da Atiku da kuma Obi.
Gaskiya na samu labari daga majiya cewar waɗansu, musamman ɓangaren shi Atiku Abubakar, suna taro. Wannan ba laifi ba ne. Amma dai abin da na sani, ni ba a yi magana da ni ba, ban yi magana da shi Atiku ba, ban yi magana da Peter Obi ba, saboda na samu tsari na cewar sai wannan shekarar ta ƙare a barwa gwamnatoci na jihohi da na tarayya duk su yi aiki su gwada gwanintarsu. Babban rashin jin daɗi shine ina da labari mai ƙarfi wanda su wannan PDP suna tara malamai, sun yi tarurruka na ƙarshen nan, sun sa wajen mutum 45 malamai, suna gaya musu cewar an yi yarjejeniya shi zai shekara 4, ni zan shekara 4, Peter Obi zai shekara 8. Wannan abu ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Kuma abin ya ƙona min rai da manya za su zauna shekara 70, 80 suna faɗa abin da yake ba gaskiya ba, suna gaya wa malamai da sauran shugabanni cewar an yi abin da ba a yi ba. Irin wannan faɗan abin da ba gaskiya ba da yaudara duk ita ce ta kawo ni ɗin na fita, sauran mutane duka suka fita suka bar jam'iyyar. Yanzu ma ba jam'iyyar PDP an kashe ta.
Amma in za a tattauna amince da haka ɗin, kai za ka amince da wannan yarjejeniya?
To dole sai ka duba tarihi. Na san PDP cikinta da wajenta. Abin da suke tunani shine su je su so jam'iyya ko su yi kame-kame, su ɗauko waɗansu jam'iyyu a zo a haɗu 'yan arewa su zaɓe su. Kuma abin da muke cewa da su, oke, me kuka yi wa arewa? Duk irin wannan abubuwa za su taso. Amma ni babban abin da yake a zuciyata shine mun ga wulakanci ba ƙarami ba daga gurin waɗannan mutanen. Muna son jam'iyyar nan mu zauna a gyara ta, a yi mata garan bawul ta kai ga nasara. Dole sai da suka sa muka bata, Peter Obi ya bari, Kwankwaso ya bari, Wike ya bari, da sauran mutane ga su nan babu iyaka duk suka bari suka shiga. Kuma yanzu so suke yi kuma wa'annan mutanen still dai wanda suka yi wannan kora su zo a sake sa su gaba, shikenan su zama shugaban ƙasa. Wannan abu ne wanda yake na takaici. Wataƙila suna da na sani, wataƙila suna tunanin ko su ba da haƙuri ko wani abu, amma gaskiya mun ga wulakanci a gurin wannan mutanen.
Your Excellency, bari in maka tambaya kan batun da ya shafi siyasar jihar Kano. Akwai abubuwa da suka faru a baya-bayan nan na kiran da ake yi wa Gwamna Abba Kabir Yusuf cewa ya tsaya da kafarsa, wato ya raba gari da kai kenan, bisa zargin da ake cewa kamar ka kanka ne harkokin gwamnati, ka ƙi ka bar shi ya gudanar da aikinsa na gwamna. Ana cewa har mukaman da yake bayarwa kai ne kake cewa ga waɗanda za a naɗa. Ba a ji ka ce komai ba akan wannan batu.
Wannan magana ta wannan shiga cikin harkokin gwamnatin jihar Kano ba gaskiya ba ne. Amma kuma ina so in jawo hankalin mutane su sani. Aikinmu ne in mun ga da wani abu wanda ba daidai ba mu gaya maka. In kana yin daidai mu yaba maka. Saboda abin da kake ɗin nan ba kai kake wa kanka ba, ko na alheri ko rashin alheri, har da mu rayuwarmu ce ta shafi mu gabaki ɗaya. Wasu fitinannun gani suke yi in sun ce tsaya da ƙafarsa ya bar Kwankwasiya, su za su iya yin wata dabara. Ba mamaki akwai masu neman gwamna wanda suke so gwamna ya kuskure, shi kenan su haɗa ko da mu da shi ko su dawo gurinmu a ce ba gwamna ne ba, ba mu yarda da wannan ba ko da sauransu. Amma ina son gode wa gwamna da ya fito ya yi statement. Dama dai shi ake to ya fito ya ce ahir.
Sanata Rabiu Musa Kwankwaso kenan, tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran jam'iyyar NNPP ta Najeriya. To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 8 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin dai kun ji cewa shugabannin ƙasashen duniya na ci gaba da taya da yi wa Amurka ta'aziyar rasuwar tsohon shugaba Jimmy Carter.
Shugaba Biden na Amurka ya jagoranci masu karrama Jimmy Carter, yana bayyana shi a matsayin jajirtaccen shugaba kuma cikakken dattijo mai tausayawa al'umma. Carter, wanda ya fi kowane shugaban ƙasar Amurka daɗewa a duniya, ya rasu da yammacin jiya Lahadi a gidansa da ke yankin Plains a jihar Georgia. Ga ƙarin bayani a rahoton Imam Saleh.
Yayin wani jawabi a tsibirin Virgin Islands, Shugaba Biden ya miƙa ta'aziyyarsa.
Today, America and the world, in my view, lost a remarkable leader.
Ya ce a yau Amurka da duniya a ganina sun yi rashin shugaba na gari, ɗan siyasa ne kuma mai jin ƙai.
He was a statesman and humanitarian. And Jill and I lost a dear friend. Jimmy Carter lived a life measured not by words, but by his deeds.
Ni da matata Jill mun rasa aboki. Jimmy Carter ya yi rayuwa irin ta faɗa da cikawa ba cika baki ba.
Just look at his life. He worked to eradicate disease not just at home, but around the world.
Kalli rayuwarsa, abubuwan da ya cimma, ya samar da zaman lafiya da tabbatar da 'yancin bil'adama, inganta zaɓe na gaskiya da adalci a duniya, ya gina gidaje ga marasa matsuguni.
He forged peace, advanced civil rights, human rights, promoted free and fair elections around the world. He built housing and homeless for the homeless with his own hands. And his compassion and moral clarity lifted people up and saved lives all over the globe.
Ƙoƙarinsa ya ceci rayukan ɗimbin mutane a faɗin duniya. James Zogby ya san Mr. Carter kuma ya yi aiki da shi a cibiyarsa ta Carter Foundation, ya kuma yi wa BBC ƙarin bayani kan shugabancinsa.
He was a victim of circumstance, resentment in Iran against U.S.
Ya ce mutum ne da tsautsayi ya ritsa da shi, juyin juya halin Iran a wancan lokaci da kuma tashin farashin kayan masarufi a nan gida.
imperialism over the years, and also inflation, which was again not his problem. The oil embargo took a huge toll on America.
Duka waɗannan ba matsaloli ba ne da Carter ya haifar.
And again, this was not Carter's fault.
Amma duk da haka ya yi mulki da dattaku da sanin ya kamata a matsayinsa na shugaban ƙasa.
But he nevertheless operated with grace and with humility as president.
Don haka idan aka kalli shekara huɗunsa ba za a ce bai taka wata rawa ba.
And I think looking back at those 4 years, he was not a bad president.
Yayin wata hira da BBC a shekarar 2011, marigayi shugaba Carter ya bayyana abin da yake ganin za a riƙa tunawa da shi.
I think my legacy has been perpetuated by a commitment to peace instead of constant wars.
Ya ce, "Ina ganin an fi alaƙanta ni da samar da zaman lafiya maimakon yaƙi.
During my term of office, we had many challenges with the Soviet Union from other sources. But
To an gaida Imam Saleh. Zangonni wasu unguwanni ne da Hausawa fatake kan kafa a duk ƙasashen da suka je cirani, waɗanda daga baya suka bunƙasa zuwa manyan garuruwan da suka ƙunshi al'ummomi daban-daban. A ƙasar Ghana irin waɗannan yankunan sun zama wani muhimmin ɓangare na al'ummar ƙasar da ke ba da gudunmawa wajen ci gaban ƙasar ta fannoni daban-daban. To sai dai yawanci an bar irin waɗannan wuraren a baya ta fuskar ci gaba da gina ababen more rayuwa, abin da ya sa har gwamnatin ƙasar ta kafa ma'aikatar raya zangonni ta ƙasar. To ko akwai tasirin da hakan ya yi? Haruna Shehu Tangaza ya duba wannan batu, ga kuma rahotonsa daga Kumasi.
Manufar kafa gidauniyar raya zanguwanni da biranen kudancin ƙasar Ghana, wadda daga bisani ta bunƙasa zuwa ma'aikata dai ita ce sauƙaƙa samar da ababen more rayuwa kamar tituna da gidaje da makarantu da asibitoci da makamantansu a irin waɗannan yankuna na galibi baƙi, amma kuma waɗanda ke da muhimmanci ga ci gaban ƙasar, musamman ta fuskar tattalin arziki. Alhaji Salim Mansur Bamba shi ne jami'i mai kula da ci gaban al'ummomin zango mai kula da yankin tsakiyar ƙasar ta Ghana. Ga kuma ƙarin bayanin da ya yi min dangane da abubuwan da suka ja hankalin gwamnati ta duƙufa wajen raya zangonni da kuma irin aikace-aikacen da suka yi kawo yanzu.
Tsawon lokaci ba zamna an yi bincike wahalhalu da ke cikin zangonni da yaya ya kamata a yi a taimaka a magance waɗannan wahalhalu da abin da ya kama kunci da ke cikin zangonni, tsaftace muhalli da ke cikin zangonni, abin da ya kama neman ilimi na nasara a cikin zangonninmu baki ɗaya da makamancinsu ire-iren waɗannan duk abin da ya danganci ci gaba baki ɗaya. Ba zamna an yi bincike as a country ko a ce kasa, a ce kamar an iya an gano wahalhalun da ke cikin wayanga zangonni na kasan Ghana baki ɗaya ba, balle a san wani hanya za a iya a magance su. Sai da Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, shugaban kasan Ghana, da na'ibinsa Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia suka yi mulki 2017, shekara 2017, tukunnan muka ga abin da ake ce ma ya kamata Zongo Development Fund wanda zai kula da ci gaban zango da ƙananan birane baki ɗaya. Akan haka an yi bincike an gano cewa zangonnin kasan Ghana ta dara a zangonni 3,000 da 'yan kai. Akan haka jan aiki ne, in ka duba yana da wuya kwarai-kwarai da gaske. Zango Development Fund da Zongo and Inner City Development Secretariat baki ɗayansu an fara aiki a cikin zangonni, aiki jan aiki da abin da ya kama gina fasulla na makarantu Arabic and English schools da ke cikin zangonninmu. Ana gina ba haya.
Mana toilet facilities a cikin zangonni baki ɗaya. Ana gina neman mutane inda ake neman ruwa da ba ruwa, zangonnin da ba su da ruwa. Hakanan in terms of programs yana da yawa kwarai-kwarai da gaske, abin da ya danganci taimaka da masana hannu, entrepreneurs wanda ke aikin hannunsu, abin da ya kamata, tallafi da ya kamata a dinga tallafa musu, mutane da dama aka taimaka mawa akan wanga hanya. Akwai waɗanda a turawa ke ce musu plumbers, electricians, duk baki ɗayansu an taimaka musu da kayan aiki na zamani yanda za a yi su iya su aikinsu cikin limana, su iya su aikinsu gwanin ban sha'awa.
Zangon Kumasi, babban birnin jihar Ashanti, shine zango mafi girma a duk faɗin ƙasar ta Ghana, wanda ya kafu fiye da shekaru 100 da suka gabata, kuma na zagaya a cikinsa domin ganin ko ayyukan wannan ma'aikatar sun kawo nan. Ina tsaye a daura da wasu azuzuwa guda shida da aka gina ƙarƙashin wannan shiri na raya zangonni da ke nan a makarantar Nasiruddin Junior Islamic High School da ke zangon Kumasi, wanda shine zango mafi girma a duk ƙasar Ghana. Akwai dai ire-iren waɗannan ayyukan nan da can a nan zangon Kumasi, to amma a cewar wasu jagororin al'ummar zangon, ko da ana aiwatar da ire-iren waɗannan ayyukan to ba su game ko ina ba. Alhaji Suleiman Sharif Idris shine magajin rafin sarkin zangon na Kumasi, ga kuma abin da yake cewa.
Ala kulli hali, in aka ce gwamnati ya kawo wani abin amfani ma jama'a, ba za a ce ba a yi ba, ba za a ce kuma kowa ya samu ba. Dalilin faɗin haka, ni ina magana ne kan inda nake, unguwan da nake. Mu 'yan zango na Yati Yati, mu duk wani abin da gwamnatin nan ya ce ya yi ma jama'a, mu 'yan zangon Yati Yati ba mu gani ba, amma ba za mu ce kuma bai yi ba.
To amma akwai wasu wurare da kuka ga an yi wasu ayyuka haka a ƙarƙashin wannan shirin?
Eh to, ba za mu ce dai ba mu gani ba. Alal misali, gaskiya ina yawo ƙasanmu na Ashanti ƙwarai. Alal misali zan yi maka, ni nan wannan unguwa da ka zo kake min wa'annan tambayoyi, Yati Yati zango, an ce an yi mana makaranta, an gina mana classroom guda shida, ma aji shida. Yau na ce ma za mu je duk inda makarantun nan suke, ba zan ce ma ga inda aka gina mana wannan makaranta ba. Kuma unguwanni da nake yawo, ni dai ban gani ba, da yake ba ni cikin programin su, la'alla inda suka gina yana wani wuri ne ɓangare, amma inda dai ni na je yawo nake gani zangonnai, ban ga inda na ga wani ci gaba na wannan program ɗin da gwamnati ya ce ya yi ba.
Kenan ma'ana kenan ba wani tasiri da yake nan kawo yanzu da kuka gani na wannan shirin?
Ni dai ban ga tasirin shi ba. Wannan zaɓe da aka yi, zangonnai na gwada ma cewa wannan shiri da suka ce sun yi bai da tasiri a zangonnanmu. Inda yana da tasiri, da ya nuna mana cikin wannan zaɓe.
Menene matsalolin zango waɗanda kuke ganin ya kamata a ce wannan shirin ya shawo kansu?
Karatu shine mafi a'ala. In aka ba mutane, aka mayar da hankali, 'ya'ya suka yi karatu sosai, mu saje da waɗannan 'yan uwaye namu, to kaga komai za mu same shi yadda yake yana ya dace.
Shi kuwa Alhaji Muhammad Sa'id Bashir, wanda aka fi sani da Mai Alfarma, mai unguwar zangon Yaci Yaci da ke Kumasin, ya ce rashin ganin tasirin shirin a wajensu na da alaƙa da rashin shigo da su shugabannin zangonni a cikin tattaunawa game da abubuwan da kowane ɓangare ya fi buƙata kafin aiwatar da wani aiki.
Eh to, mu dai a ganinmu, inda ana son wannan shiri ya ci gaba, ya kamata a tuntube mu, zango me kuke so? Kowa na da buƙata a inda yake. To sai a tambaye mu, a zo zangon mu a tambaye mu, a sarkin zango, mun zo da wani ma'aikata wanda za a taimaka wa mutanen zango. To ku naku meye naku matsala a zangonku? Sai mu ce kaza, muna neman makaranta, ko akwai marayu, ana neman ruwa, ga titunan mu ba su da kyau, ga harkan kiwon lafiya, muna neman asibiti. To wannan duka mu ba zo an ce muna ba. Sa'annan kuma aka ce ana wannan, kaga ba mu da tabbacin cewa akwai wannan masana'anta ko kuma ma'aikata. Sarakunan zangonni, mu ma zaman kanmu muke yi.
Ana kawo mana shari'a, hukunce-hukunce da duk da abin da ya kamata a yi cikin gari akan tuntube mu mutanen gari. To kuma ba mu da cikakken iko da za mu aiwatar da wani abu fashe mu shiga ƙarƙashin gwamnati. To gwamnati kuma bata ba mu iko ba, akwai wani abin ya kamata mu yi amma ba mu da ikon da za mu yi saboda ba mu samu ƙarfi a wurin gwamnati ba. Ya kamata gwamnati ta san muna nan kuma muna rage ma gwamnati aiki. Wasu fadace-fadace, harkan aure, maybe a kwashi juna a je wurin 'yan sanda da sauransu. Mu muna ya zama gida mu sulhunta a samu kuma yadda ake so. Ai kamata gwamnati ta ji tausayin mu, mu ma ta samu wani wuri inda mu ma za mu ta samu wani abu muna kalaci.
Sai dai kuma Alhaji Salim Mansur Bamba, jami'in mai kula da ci gaban al'ummomin zango a ofishin shugaban ƙasa, ya ce ai kuwa sun yi ayyuka bila adadin a zangon na Kumasi har ma a duk faɗin ƙasar ta Ghana, kuma galibi shugabannin zangonnin ne ke rubuto musu irin ayyukan da suke buƙatar a yi musu.
Ayyuka da dama, zangonni da dama a cikin Kumasi, kamar yadda kai zance, waƴansu sun ce ba su ga abin da Zango Development Fund da Zango and Inner City Development Secretariat ta yi ba. Ba abu ne da yake ya ba mutane mamaki ba ko ni ya bani mamaki ba, domin cewa yawancin ababen da ake yi, it is demand driven. Da sarakai da limamai su ne waɗanda yawanci suke kawo takarda na neman taimako da abin da suke neman a taimaka musu from the Zongo and Inner City Development Secretariat ko kuwa da Zongo Development Fund. Akan haka zangonni da dama cikin Kumasi dai za mu iya mu nuna irin ayyukan da aka yi, abin da ya danganci classroom blocks kamar Nur Lamin Islamic Secondary School, an gina musu classroom block, ana nan ana amfani da shi. Hakanan kuma in ka je Sakafiya Senior High School, shi ma an taimaka musu da classroom blocks. In ka je Wataniya Islamic School, su ma an taimaka musu da classroom blocks, fasulla wanda yake yana nan gwanin ban sha'awa. Hakanan in ka je Nasiriya a cikin birnin Kumashi, su ma an taimaka musu da fasulla yanda ya kamata, yara na amfani da shi. Ba fasullan kawai haka aka yi ba, hakanan kuma kujeru da yara ya kamata su zamna kai su yi iya su koyo da abin da ake gwada musu a cikin fasulla, kuma an nemi kujeru an ba yawancin waƴannan schools da na lissafa. Kuma bayan haka waƴansu schools na nan suna neman ruwa wanda ake ce ma mechanized boreholes, an gina su da dama a cikin yawancin waƴannan schools da na yi bayani a kansu. Wannan cikin Kumashi kenan. In ka je wajen Kumasi, gundumomi da dama, abin da ya kama Ejura Sekyedumase, gunduman Kwabre East, Atwima Nwabiagya North da sauran gundumomi, Obuasi, zangon Asante Akim Juaso da dama, Agogo, zangon Agogo, duk baki ɗayansu akwai ayyuka da aka yi wurin nan. Hakanan kuma ka je Juaso, su ma sun nemi a gina musu ruwa da za su dinga amfani da shi, yau suna amfani da shi yanda ya kamata. In ka je gunduman Offinso, su ma haka nan, Abofo an gina musu fasulla, an gina musu ruwa. In ka je Amowi, su ma an gina musu ruwa daga gunduman Offinso. Duk wayannan zangonni ne da yake dama ba dai ba da lokaci mu lissafa wayannan duka. Ka duba ƙasar Ghana yana da faɗi, muna da regions 16. Duk waƴanga regions baki ɗaya akwai waƴanda ayyuka da aka yi cikin gundumomi da ke cikin regions nan baki ɗaya.
A yayin da wannan gwamnati ta jam'iyyar NPP da ta fito da wannan shirin na raya zangonni ke shirin barin gado dai, mazauna zangonnin na cike da fatan samun ƙara kyautatuwar al'amuran rayuwarsu a ƙarƙashin gwamnati mai zuwa ta jam'iyyar NDC, saboda wata daɗaɗɗiyar alaƙa da ke tsakaninta da al'ummomin zango, wadda kuma suka nuna ƙarara a manyan zaɓukan da aka kammala a farkon wannan watan. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Kumasi, Ghana.
To da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu wanda Imam Saleh ya shirya, sai kuma Lawano Suleiman ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu yi ni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.